Salati wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila an yarsallahu al-ardha wa man 'alayha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai tarin albarka don jaddada ƙaunarmu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka malamin ya so ya zo wannan muhalli da kansa kamar yadda ya abara, amma saboda yanayi da abubuwa da suke tasowa a koda wani irin lokaci ya ba da uzuri. Amma duk da haka, saboda amsa gayyata ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya turo wakilci domin ƙara goyon baya da nuna ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah maɗaukakin sarki mana jagora baki ɗaya, yadda aka fara wannan taro lafiya a tashi lafiya, da dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki yake yi na tagomashi ga waɗanda suke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya mana alfarma da wannan. Hakika ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farilla ce, wajibi, kamar yadda ya faɗa alaihi salatu wassalam cewa la yumina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasu ajma'i. Babu wani mutum da zai zama ya sami imani karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala har sai ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kansa, fiye da ɗansa, fiye da mahaifinsa, fiye da dukkanin halitta baki ɗaya. Ma'ana, dukkanin wani abu da ya taso, to sai mutum ya fifita abin da ya shafi wato koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin abin da ya taso kowane ne tun daga kansa. Shi sa sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin da yake gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da komai illan nafsi allati baina jambayya, sai raina da yake tsakanin hakurkurana. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce da shi, ai sai Umaru, babu wanda zai zama ya so ni son ya zama ya yi amfani ya samu abin da ake buƙata har sai ya so ni fiye da ransa, fiye da komai. Sai ce wallahi la'anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Ce wallahi ya Rasulullahi, a yanzu na fi son ka fiye da komai, fiye da rannawa. Ce to al'ana ya Umaru, a yanzu ne ka samu. To ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, malamai sun lissafa abubuwa da yawa waɗanda suke nuna alamu na cewa wanda ya siffanti da waɗannan to alama ce yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma kasancewar Ubangiji maɗaukakin sarki da rahamarsa ya aiko kuma rahamatan lil alamin, sai ya sanya dukkanin wani abu da za a ƙaunaci mutum to sai ya tattare su gaba ɗaya akan halara ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, don a taimaki hankalin ɗan adam da imaninsa ya zama ya samu abin da ake buƙata. To wannan ƙauna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana da alamu waɗanda su ne idan aka gani za a yi shaidar cewa wane yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu a taƙaice akwai nuna irin wannan taron da ake yi na yawan ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tun daga tuna shi a cikin zuciya da kuma ambatansa ta hanyar yawaita salati gare shi alaihi salatu wassalam, da kuma hanyar koyi da shi na duk abin da mutum zai yi sai ya tambayi zuciyarsa cewa ya zan yi kuma da me zan yi, sannan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mu. Kamar yadda malamai ittifakan suka faɗa cewa babu wanda aikinsa zai amfane shi sai ya zama yana da imani, imani tabbatacce, sannan sai ya sami ikhlasi, sannan ya samu mataba'atu rasul sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ran da mutum zai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ya san meye abin da manzon sallama ya zo da shi. Saboda haka malamai suka ce abu na biyu bayan yawan ambatansa alaihi salatu wassalam To sai kuma ƙoƙarin koyi da shi da sanin me ya koyar, sanin sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ya koyar da abubuwan da ya ɗora al'ummarsa a kai, to mutum ya zama ya ɗora a kai yana aiwatarwa gwargwadon iko. Sannan ƙaunar Alƙur'ani da ahalin Alƙur'ani da neman sanin Alƙur'ani, me Alƙur'ani yake koyarwa, ina ya ce a tsaya, ina ya ce a motsa. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Sau da haka yana daga cikin alamu na ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine riko da Alƙur'ani da fahimtarsa da sanin me ake so a yi da sanin me ake so a bari, kuma mutum ya zama ya aikata ya ɗabbaka a rayuwarsa. Abu na gaba shine ƙaunar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga dukkanin mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana ƙaunar sahabbai ridwanullahi alaihim, domin ya gaya mana ƙarara alaihi salatu wassalam cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gardan ba'di faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum. Yace na hada ku da girman Allah, ku kiyaye taɓa sahabbaina, ku kiyaye martabar waɗannan bayin Allah, domin wanda duk yake ƙaunarsu to ƙaunata ce yasa yake ƙaunarsu, wanda ku duk yake ƙin sahabbai to ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, shi yasa yake ƙin manzon Allah, yake ƙin sahabbai saboda ƙinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya fito ƙarare gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa da wani mutum kowaye shi zai fitar da zinari gwargwadon dutsen Uhudu wanda ya kai girman dutsen Uhudu ya bayar da shi sadaka, a samu sahabi daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da mudannabi ko kasa da haka, ya ce to ba zai kai abinda wannan sahabin ya bayar ba, wanda ya ba da dutsen Uhudu to ba zai kai darajar abinda sahabi ya bayar mudannabi ko kasa da haka ba, domin su suka yi foundation din musuluncin, suka yi ga abin da suka gani, kuma suka karɓi Alkur'ani gaddan tariyan, suka karɓe shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka isar da saƙon zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kamar yadda muka gani lokacin da suka je Farisa, suka gaya wa kafirai na duniya baki ɗaya cewa Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu, ya aiko mu, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, wanda ya ɗora mana risalarsa ilan nasu ajma'ina, mu isar da wannan risalar ta ma'aiki sallallahu alaihi a duk duniya, kowa ya zama ya ɗora akan wannan. To waɗannan bayan Allah su suka jajirce suka isar da wannan saƙo, saboda haka duk wanda yake ƙin su to musuluncin yake ƙi. Sannan da nassan Alƙur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Saboda haka idan mutum ya zo ya soke su to sai ya zama ya yi barna, ya karyata Alkur'ani da abin da ya kama da haka. Sannan yana daga cikin alamu na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine girmama ahalinsa. Girmama ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti, yana daga cikin alamu na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya gaya mana cewa addibu auladakum ala salasa khisali, ku ladabtar da 'ya'yanku akan ta'ada guda uku, hubbu nabiyukum wa hubbu ahlil baiti wa qira'atul qur'an. Sai faɗa cewa ƙaunarsa da kuma ƙaunar Ahlul Baiti. Saboda haka malamai ittifakan suke gaya mana cewa idan mutum ya kira wani daga cikin sunan sahabban manzon sallama ko kuma Ahlul Baiti wanda aka sa masa irin wannan sunan, ba da wancan mutum yake ba, da wanda aka sa masa wannan sunan ya kira shi ya gaya masa bakar magana, to ya yi taɓargaza, bai girmama janibin Ahlul Baiti ba. Saboda haka wajibi ne a girmama Ahlul Baiti tun daga kan iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ƴaƴansa alaihi salatu wasallam, a girmama su. A wannan gabar nake so in ƙara jan hankali a makarantu da ake ba da karatu, ko ta baiwa Allah da ta yi tambaya cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, waye aure na Aisha? Wal iyazu billah. Kaga bata san ma ne ake ciki ba. To da yawa fa mukan zo mu zauna karatu, amma akwai irin waɗannan tunaninnikan a cikin zukatan mutane wanda ba a cire su.
Bata fahimci cewa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tun daga kansa shi shugaban alaihi salatu wasalam ai ba mutuwa yayi ba, kuma sannan matsayinsa da irin halararsa ai babu wannan zancen ko kaɗan. Ga wajibi ne akan masu ilmantarwa a yi ƙoƙari a dinga ɗauko darussa waɗanda za su zama masu ma'ana, waɗanda za su zama masu fa'ida, a dinga ɗora al'umma a kai don mu tsira duniyar mu tsira lahira. Saboda haka iyalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam girmama su ake yi, kuma wajibi ne a girmama su. Sannan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin alamun ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine san alkhairi ga wannan al'ummar. Kada mutum ya dinga fatan sharri ya faɗa wa wannan al'umma, kullum ya dinga ƙoƙarin alkhairi ya faɗa ga wannan al'umma. Shi sa daga cikin ba'arin masu tafsirin Qur'ani suka ce inda Allah madaukakin sarki yake faɗar matsayin sahabbai radiyallahu alaihim, ya ce walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗannan bayan Allah ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu ne da tausayin junansu. Aka ce daga ciki shine idan suka ga wani yana aikata aikin alkhairi to sun tashi haikan su tabbatar da wannan alkhairi, sun dinga masa addu'a akan Allah ya tabbatar da shi akan wannan alkhairi. Idan kuma suka ga mutum ya yi abin da ba daidai ba to sun dinga masa addu'a kenan da neman Allah Maɗaukakin sarki ya sa kada ya mutu yana aikata wannan abu. To wannan yana daga cikin abin da yake wajibi a kanmu mu ɗora a kai. Duk abin da muka ga wani mutum yana yi na alkhairi, mai ƙoƙarin tabbatar da shi, mai ƙoƙarin wannan abin ya inganta, ba zagi ba, ba ƙoƙarin lalata wannan abin ba. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka, ya sanya alkhairi a ciki. Halifa Allah ya masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jibinci bayansa. Wannan taro Allah ya sanya albarka a ciki, da dukkanin shehunan da suka zo da abokan tafiya daga garuruwa mabambanta. Allah Maɗaukakin sarki ya komo mai da kowa gidansa lafiya, ya sanya mu a cikin waɗanda suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, ya sa mana riga arziki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ba zai cire mana ita ba har abada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin sahibu maqamat al-aliyati allazi qarabtahu qurban ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Muna